Shin ko kun san cewa gwamnatin soji ta mulkin Nijar, wato ma'ana CNSP, ta soke takardar nan wadda aka ƙirƙira ta ranar 26 ga watan Mayu ta shekara 2015 ta cewa ba za a bar bakin haure su yi wuce ta Nijar ba zuwa ƙasashen Turai ko kuma ƙasashen Larabawa? Kakin mu shiga cikin bayanin, bari in yi muku da yankin komi da komi. A shekara ta 2015, ranar 26 ga watan Mayu da ya gabata, tsakanin mulkin horon hula da kuma ƙasashen yammacin Turai da kuma mulkin Nijar, wato ma'ana su mulkin horon hula na ƙasar Nijar, suka yi wata yarjejeniya akan cewa Nijar ba za ta bar wasu bakin haure su wuce ta ƙasar ta ba zuwa ƙasashen Turai ko kuma ƙasashen Laraba, ko kuma a'a, idan suka samu nasarar wucewa ta hanya ɓoye, idan suka kamo su, wato kenan idan suka kamo su daga ƙasashen su, za su maido su, za a maido su nan ne Nijar, za a zo a jibge su. Suka yi wannan yarjejeniya akan cewa eh, lalle haka nan ne aka aje wannan yarjejeniya, aka sa hannu akan wannan takardar. Duk idan baki suka tafi waɗanda aka kamo aka maido su, sai a kasu nan Nijar a jirge. Idan ba za ku manta ba, kwanan baya na ɗora wani bidiyo inda aka tattauna da 'yan ƙungiya mai suke waɗannan 'yan tawaye na Agadas, inda suke cewa abin da yake kayan yawan sace-sace a jihar Agadas har da waɗannan immigration kin da ake kawowa ana jirgewa ta nan. To a shekaran jiya 25 ga watan wannan watan na Nuwamba da muke ciki, shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa ta CNSP, wato Abdulrahman Tchiani, ya soke wannan takarda, inda ya rataba hannu kan cewa dukkanin wani wanda yake buƙatar ya biyo ya wuce ta ƙasar Nijar zuwa ƙasashen Turai ko kuma ƙasashen Laraba, hanya buɗe take. Yace shi wannan yarjejeniya ya soke ta, ba zai sake karɓan baki waɗanda aka turo ko kuma ya hana musu wucewa domin ya jibge su a ƙasa ta, domin shi ma suna kawo mai matsantsalu iri-iri cikin ƙasa, sace-sace dai da kisa ma, har da kisa ana iya samu, waɗanda su ne suke aikata sakamakon an kasu an jibge, babu wani aikin yi wanda suke yi a cikin ƙasa, kuma ba a bar su hukuma ƙasar su ba. To shin menene ra'ayinku akan wannan ƙudirin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP ya ɗauka? Ya dace ko kuma bai dace ba? Allah ya samu dace. Ku saka mana a cikin commentaire.
Turƙashi, sojojin juyin mulki sun sauke yarjejeniyar da suka yi da ƙasashen Larabawa da Turawa na duk wani ɗan ciranin da suka kamo daga ƙasashensu za su dawo da shi ƙasar Nijar ɗin su jibge su. A yayin da sojojin juyin mulki suka sauke wannan dokar saboda a cewar su ana cutar da ƙasar Nijar ɗin. Sun ce mutanen da ake kamowa ake dawo musu da su ƙasar Nijar ɗin su suke zama 'yan ta'adda su addabe ƙasar ta Nijar. Don haka sun ce yanzu babu ruwansu da duk wani mutumin da aka kawo ƙasar Nijar ɗin. Kana haka sun buɗe ƙofar fita ga duk wani ɗan ciranin da zai zo ya wuce ta ƙasar Nijar ɗin domin ya tafi cirani. Ba ku manta ba, a shekarun baya ko wuce ta ƙasar Nijar baka isa ka zo ka yi ba domin ka tafi wata ƙasa cirani. A yanzu kuwa sojojin juyin mulki sun sauke wannan dokar domin kuwa suna ganin ƙasar su ake cutarwa da wannan dokar. To bari dai mu saka muku faifan bidiyon nan na gaba domin ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijeriya maza da mata, da fatan kowa na lafiya, kuma ina ma kowa gaisuwa da fatan alheri. Na yi kwana 2 yin bidiyo ba, kuma ina neman wanda ya ga wannan bidiyo kuma ya yi partage. Akwai waɗanda aka yi mashi ana so su ji shi. Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da alheri. Ni ne naku har yanzu Zabairu Isa, Nijeriya mazauni Mali. Ok, bidiyon yau ina son yi shi ne zuwa ga wasu mutane, ko in ce wani. Na farko dai, magana ta farko abin da zan gai yanzu cewa jama'a mun yarda cewa armée malienne, elle est plus fort plus que armée français. Kowa ya yarda da haka nan yanzu ko? Armée malienne sun yi armée français ƙarfin soji. Yanzu mun yarda da haka nan. Mi wannan magana gari tun 2013 armée français suka cikin Mali wurin su yi libérer kin Kidal ya baya shekara 13. A cikin shekara 2 armée malienne su yi libérer kin Kidal. Shekara 2 armée malienne su yi libérer kin Kidal. Donc ça veut dire que armée malienne est plus fort plus que armée français. Yanzu mun yarda côté défense, mun yarda. Magana ta biyu ita ce zuwa ga ina so in yi wannan ba Allah mai dalili. Mai dalili ya yi wata magana cikin bidiyon shi na jiya le 28, to ko na le 27 ne, pardon. Ya yi magana cewa kawo sojojin Wagner a Niger bacin 'yan Niger ne. Ya ce zagi ne ga 'yan Niger. Nace kenan Nigeria an daɗe ana zagin su, shugabanni sun daɗe suna zagin 'yan Niger kenan.
Aka kawo Alamai, aka zagi 'yan Nijar. Aka kawo na Faransai, in ce Barkhane, an zagi Nigeria. Aka kawo na Amerika, an zagi Nigeria. An kawo Takuba, zagin Nigeria na Italian. Duka waɗanda sojoji da aka kawo duka zagi ne ɗaya ɗaya, duk kwamba guda ta zaka zagi ne ga Nigeria, ije mai dalili. Abinda mai dalili ya gai, duka zakko sojoji na wata ƙasa guda shigo, kwamba guda ta shigo, duka zagi ne ga Nigeria. Bancin na Faransai su da aka ce akwai Barkhane, akwai Takuba, duka daban-daban. Duka guda group guda wanda ya shigo zagi ne ga Nigeria. Zagin Nigeria na an kai. In ji mai dalili ba ni na faɗi ba. Mai dalili ya gai. Ya ce shigowar sojojin Wagner zagi ne ga Nigeria. Mene ne Wagner? Ai ba wani abu ne, sojojin haya na. Waɗanda ai ba sojojin ba ne. Sojojin Faransa na anan da na Italy da na Alman da na Amurka ba namu ba ne, duka na haya ne. Biyar da aka yi musu Allah ɗaya sa abin da suka so kwasa. Kowa san biyar suna aka yi. Wagner ba wani abu ne, sojojin haya su ne Wagner kawai. Kenan duka zagi ne wannan gare mu Nigeria. To ina so in gaya mai dalili wani abu. Sojojin Wagner suna faɗa, ana kashe su, suna kashewa. Kowa ya sani. Sojojin Wagner sun yi mutuwa cikin Nuwar Kinga. Sojan France ko na Alman ko na Italy ko Takuba ko Barkhane, ka gwada mana soja guda wanda ya mutu cikin territoire kin Niger. Babu sojan wata ƙasa wanda ya mutu cikin territoire kin Niger. Da haka mai dalili mu wuce kare na mun wayo. Mun wuce kai mun yawo da hankali. Mun gaya maka yi défendre kin intérêt kinka, ka hice mutum Niger. Da abin da za ka yi in kana so a sha ma lahiya, ka bar Niger. Ka sha ma Niger lahiya, ka yi da waɗansu ka yi da kai. Idan ka yi Niger mu za ka isko mu tsayina za ka isko mu. Duk wanda ya ce zai taɓa Niger zai isko mu tsaye. Ko da daɗi ko da ciwo muna ba shi ansa. Da haka mai dalili, abin da muke gaya maka cikin book abinka da za ka yi, ka tsaya ka yi neman intérêt ka can, waɗanda ka biyan kana musu bidiyon nan, ka ci gaba. Amma kada ka manta za su rigawo ka Niger. Waɗanda gaba kuɗi kana musu bidiyon nan sai sun rigawo ka Niger muka yi hankali ba. Da haka amsa da za mu baka ita ce wannan, ka nuna cewa 'yan Niger ba yau ake ana zagin su ba. Kai na ka gai da bakinka. Wannan ka ce zagi ne ga 'yan Niger, kawo sojojin haya a cikin Niger. Don ko ni kenan ku Nigerian kun jiya ga bakin mai dalili an jima ana zagin Nigeria. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kar ka manta kana tare da Taskar Nijar TV, ka daure ka danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.